Ina zaton ba dai nan ka fara zuwa ba, nan shine na ƙarshe.
Me yasa ka ce haka?
Kafi na sani. Kafi na sanin dalilin da yasa na ce haka.
Eh.
Kai da ka tafi ka bar baya da ƙura.
In ji dai bata turnike ba.
Eh? Sabo. Da ƙura ta murtuke, ta tunnike, ta hargitse, ta yi ƙololuwa ta tafi sama. Wallahi da ƙyar Allah ya ƙwace ni. Da in ta da ce ƙuran ta dawo ta binne ni. Ko gane ni?
Yana ina ne? A fito mana da shi yau.
Waye? Wane ne?
Fito, fito, kai muke son gani.
Iska ne, wannan iska.
Fito, kai muke son gani.
Yana ina ne? Kawai mu a fito mana da shi, ba ma son wani ƙananan maganganu, kawai mai gunduwa gunduwa da naman.
Me ya faru?
Ina Sabo yake? Ka fito mana da shi mu sara shi yau, sai mun yi gunduwa gunduwa da namansa.
Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, kaji na rantse maka. Ba sai inda Sabo yake ba.
Okay.
Wani abu ne ya faru?
A tambaya ma kake yi, mu za ka rena hankali?
Ban sani ba. Gaskiya ba san abin da ya faru ba.
Okay. Duk halin ku ɗaya, muna da raɗe raɗin ku. Ka fito mana da Sabo ko kuma mu haɗa da kai da shi mu kashe ku.
Kawai abin da za a yi kenan.
Yaro, ya zaka ce abin da za a yi kenan? Ni na riga na gaya maka, billahi allazi la ilaha illa huwa, kaji na rantsi. Ban san inda yake ba.
Ba za ka fito da shi ba ko? Mu za ka rena hankali? Bawa!
Sabo, Allah da yayi ne kawai a wannan rana za mu haɗu da kai. Sai da manyan anguwa su shigo su ƙwace ni da kyar, wanda sakamakon haka sai da na kwantar asibiti. Na yi kwanciyar asibiti, na yi kwanciyar asibiti na dogon lokaci. Washin ma Sabo, wani daɗi ka ji na aikata wannan barna, wanda a yau ɗin nan duk wata wahala da ka sha, nawa ta ninka naka, ta ninka naka so dubu.
Dan ƙari. Gaskiya mai jama'a na jaza maka, amma dan Allah ka gafarta mu.
Wallahi ban kullace ka da komai a cikin zuciyata ba. Kamar yadda ka sani ne Sabo, ni ne limamin aikin banza da wofi. Kuma ba na Allah wadarai da dukkan wani aikin banza. Na karɓe shi hannun biyu. Kuma abin da nake so ne ka sani, in har ban yi watsi da waɗannan abubuwan, ya zan yi watsi da abokin gwagwarmayata? Wallahi tuntuni na yafe maka. Wannan abu ba shi a cikin zuciyata.
To na gode. Yaya kake ganin haɗarin komawa ta anguwar yanzu?
Wace unguwa?
Can inda ta baro.
Ai ba ka ba wannan anguwa. Saboda ita kanta Binta yanzu ba ta anguwar. Kuma gidan da take zaune ma ina kyautata zamanin mai gidan shi ya kore ta. Yanzu ba san inda ta koma ba.
Kenan baka da labarin cikin da na tafi na barta da shi?
Wallahi ban da labari akan wannan ciki kwata-kwata.
Shin ya za a yi musan inda ta koma?
Akwai inda za a nemo ta. Domin zan sanya a bincika. In Allah so kuma za a sami inda take.
Sabo.
Na'am.
Yau me zan gani? Sabo. Sabo. La Lafiya, Sabo, Sabo, menene ina za? La subhanallah. Me ya faru, ina za ka? Sabo. To me ka ebo wa kanka kuma wannan karan? Me ka ebo wa kanka? Ya kuma ebo bala'i. Sabo, Sabo, Sabo. Lafiya, me ya faru? Wannan ya gudu. Me ya faru lafiya?
Ai ba zai gaya miki ba. Yarinya ya je wa fyaɗe yar shekara 5, jini na can yana kwarara a cikinta.
Wayyo Allah na, subhanallah.
Idan za ki fito da shi, ki fito da shi, za mu shiga mu bincike shi da kanmu. Na gaya miki, yana ina?
Wallahi ban ɓoye shi ba, ya gudu, Sabo ya gudu. Ka shiga uku.
To kuna ji, gidan mai jama'a kawai za mu iya zuwa yanzu mu samu Sabo.
Sabo! La ilaha illallah. Yarinya karama, ina zan sa kaina a cikin unguwa? Wannan abun kunya da yawa yake. Wayyo Allah na, wayyo Allah.
Haba Binta, kin bar matsi, ki ba mu tabarma mu zauna.
Sabo.
Na'am, Binta.
Amma na ji daɗi fa da na ganka ido da ido da lafiyanka da hankalinka, ba abin da ya same ka, don so nake in tsine maka a gaban idonka.
Allahu akbar. To ai mutane da dama sun tsine min, har ni ina ji a jikina cewa tsinuwa ba za ta yi min komai a ciki ba. Saboda ka tsine min ɗan in ya so ki ba mu tabarmas.
Allah ya tsine maka Sabo. Allah ya kwashe maka albarka Sabo, Allah ya tsine maka.
Yayi daidai, saura tabarmas.
Tabarma a cikin gidana? Ƙaryanka. Ba zan ba da tabarma a cikin gidana ba.
Haba Binta. Ya za ki ce ba za ki ba shi tabarma? Na sani Sabo ya tafi ya barki cikin takaici. Amma duk da ki ba mu tabarma sai a mu zauna a yi magana.
Kai kake ta tabarma, ni kaga gurin zamanan na samu.
Kuma sa'a ka ci, na tashi daga tsohon gidan da nake da. Da sai na tara maka duk mutanen unguwa sun maka ihu sun kashe ka, Sabo.
Tattera. Kai Binta, mai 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 kawai kike. Mutane da yawa suna nan suna nema na dan su kashe ni. Amma ko mutuwa tana jiran lokaci. Ni da kin daina wannan hargagin kin tsaya kin ji alherin da na zo miki da shi duk da yafi miki.
Halalo! Wani alheri ka zo da shi? Ai an yanka daban ta alheri daban.
Zauna a miki bayani, zauna. Binta, dan Allah ki zauna.
Ba zan zauna ba.
Binta, na san kin samu labari cewa na an kusa a kashe ni akan dalilin abin da Sabo ya aikata. To ko ni zan bashi wurin zama, balantana ke. Kuma abin da ke so da ke, komai lalacewa mutum ana mishi sa rai, ana sa masa rai da shiryuwa.
Sabon mutum ne? Na ce sabon mutum ne? Mutumin da ya afkawa yarinya 'yar shekara 5? Eh? Ya afkawa yarinya 'yar shekara 5 ka ce min mutum ne Sabo? Yayi sanadiyan kai ta lahira. Sanadiyan haka yarinyar nan ta bar duniyan nan. Eh? Sabo ai ba mutum ba ne. Kai shedan ma tsoron Sabo yake ji. Koyi yake da halin shi.
Duk wannan ba matsala. Binta, kin san na tafi na baki da ciki. Saboda haka yanzu na dawo ne in ji. Shin na samu magaji ne sakamakon wannan cikin?
Cikin da ka dinga wahalar da ni a kan shi kake ta cewa dole sai na zidda cikin. Sannan yanzu kake tunanin ya kamata ka zo ka waiwayi abin da ka bari a baya?
To koma menene dai ai nawa ne. Saboda haka yanzu na dawo in ga abina.
Sabo kenan. Shekara 18. Shekara 18 da ka banni a gidan nan tun da ka tafi ba aike. Sai yanzu kake tunanin za ka zo ka tambayi abin da ka bari a baya?
16 daga cikin wannan shekaru da kika ƙirga a jarin na yi su. Ta ya za a yi in zo ko kuma in yi aiki?
Ina?
Ni an na yi wata 'yar bazawarar dariya, na ji daɗi. Ai baran faɗa maka tarin bala'i na nan suna jiran ka. Wallahi tallahi ko haƙƙin yarinyar da ka aika lahira ba za ta bar ka ba. Ita kanta sai yaƙin nan ta kashe ka an binne ka inda ba za a ga gawanka ba.
Wannan duk ba haka ba ne Binta. Ya hau. Idan dai har Allah ya sa kin haifi abin da cikin cikin ki, wannan abin daɗin ki ne. Eh, sai ki nuna ya kamata ki nuna masa yayansa.
Na aihu kuma mace na haifa.
Alhamdulillah. In ji dai baki aurar da ita ba.
To wa zai aure ta? Wa zai aure yarinyar nan domin duk halinta sak ba abin da ya raba halinka da nata. Ita ce mafi girman laifin da kai mani. Domin kullum na kalle ta nake ƙara tsananta, kullum ta janyo min abin magana nake ƙara tsine maka albarka.
Binta Binta. A alaika sala.
Gashi nan ai.
Cikin aika-aikan da aka kan shi ma cikin ɗaki kai shi.
Shi ne wa?
Wannan shine abin kunyar da ƴarka ta yi, don ban taɓa tunanin za a aifo min ɗan shege cikin gidana ba, amma da yake kaddara ta sa na aure ka, gashi na an yi min a cikin gida.
To alhamdulillah. Ah, wannan ai yana da kyau Binta. Ai wannan shi ke nuna alamun cewar yan nan ba juya bace.
Fes take, tangaran take.
Wai kai wane irin mutumi ne Sabo? Wallahi zan so in ji tarihin mahaifinka. Domin in mutumin kirki ne, to mahaifiyarka ta yi yawace yawace kafin ka zo duniya.
Ba komai, yanzu ina ita yar tawa take?
Yar taka, ina na sani.
To aika a nemo min ita.
Sai ka je ka nemo ta da kanka.
Binta, a ina ta je nemo ta? Mutumin da yake so ya ga yarsa, ya kamata ne ki tura a nemo ta.
To ina zan je nemo ta? Wa ya faɗa muku yarsa ya ce wadda ake turawa a nemo? Ba na sanin ta fita, ba na sanin inda ta to alhamdulillah ga ta nan ma.
Tabbas, sai ka.
Me ya kawo ka gidanmu?
Ah, kin san shi ne?
Ɗazu ina faɗa da wata yarinya ya shiga mu.
To wannan shine mahaifinki.
Babana? Babana fa kika ce?
Ƙwarai kuwa.
Ta yaya ka zama babana?
Shi ne dai gashi. Ba wani canji.
To kin dai gani shi dai uba uba ne. Duk irin yadda yanayin da aka same shi. Uba dai uba ne, ko ba ka ba ne?
Haka ne.
Yawwa.
Mutane suna cewa ni shegiya ce. Ba ni da uba. Amma na tambayi umma na, ta ce min babana ya tafiya ne bai dawo ba. Amma ban yarda da ita ba. Shi yasa ni kuma na ki matsa mata domin matsin ba shi zai haifar min da uba ba. Shi yasa na ɗauki kaina a matsayin shekarar shekaru. Na ɗauki kaina a matsayin wacce ba ta da uba. Me yasa ka tafi ka bar umma?
A'a, ban guje ta ba wallahi. Na tafi neman arziki ne kuma na faɗa cikin wani rikici.
Ƙarya yake Saudatu. Ƙarya ne.
Kada ki haka Binta. Wannan yarinya yas ce.
Kaga Saudatu ba ta gudun abin kunya. Kamar yadda abokinka baya gudun abin kunya. Dan ya ga yashi sosai ita ba ta gan shi ai ba wani damuwa ba ne. Kin ga Saudatu ƙarya yake. Guduwa yayi saboda yayi wa yarinya ƙarama fyaɗe ɗan shekara 5 yayi mata
Ke
Ta faɗa.
fyaɗe an zo za a kashe shi ne ya gudu ya bar gari.
Binta, Binta ki ji tsoron Allah.
Ƙarya yake.
Ki ji tsoron Allah Binta, kakki mun shari'a gaban yata.
Tana ikon Allah. Kai ai daman na faɗa maka na ce Saudatu ta fi ka so 1000 biliyan. Da ita aka ce wa ta yi abin kunya, tsayawa za ta yi gar ta ce na yi sai me, amma kai ga ka kana musu. Saudatu ta fi ka kuma ka ji daɗi ka yi wa Allah godiya ka haifi yadda ta zarce ka a duk harkan shedancin da kake.
Ƙarya take wallahi. So take ta ɓata na idanki.
Dama can a ɓace ka shigo idona, saboda haka ba magana na ta faɗa akan ka ya ɓata ka a cikin idanuna.
Ke zo mana. Ke ƴan nan. A kai.
Sabo akwai matsala.
Me matsalan?
Wallahi da matsala.
Gwanda ni al'amari kawai nake watsawa. Kai ko ka watsa mutunci, ka watsa duk wani aikin da zai samu maka albarka a gurin Allah.
Ke ƴan nan ina zaki je?
Wani uzuri ne a gabanmu.
Ke Saudatu, wani uzuri ne kike da shi da zai hana ki ga mahaifinki ya zo ba za ku zauna ku yi magana da shi ba?
Mun yi magana da shi ɗazu. In ya so idan na dawo in yana nan ma ci gaba da magana.
Ke Saudatu.
Ai waccan maganar da muka yi mun yi ta ne a matsayin wa'anda ba san juna ba. Yanzu ina so ne ki tsaya mi magana a matsayin ƴa da uba.
Ba magana da zan iya yi yanzu gaskiya, jira na ake a waje.
Ke Saudatu, wallahi tallahi ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne saboda wani kawai kice baki da uzuri ki saurari mahaifinki. Mahaifi wasa ne. Mahaifi fa ke kalle shi.
Da can haka na taso. Ba ni da mahaifi, saboda haka ban san menene daidai ko ba daidai ba ne akan mahaifi.
Ke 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 Saratu!
Kin tashi iska.
Ke!
Sai kin dawo Sa'adatu.
To kuma dai menene ƴan nan fa ba ta da uba sai ni.
Sai me? Sai me?
A Binta, ki sani ko da shike kin riga kin gaya mata abin da kike gaya mata, wannan ba zai sanya ta taba canzawa a matsayin shi ne mahaifinta ba.
Kun ga, ku fitan min daga gida. Wanda kuka yi a gidan nan ya isa. Uya, ku tafi, ku tafi!
Ina gidan yake? Ina gidan yake?
Gashi nan.
Wannan gidan?
Eh, shi, gashi nan.
Ke bari ki ji. Ke bari ki ji.
Inda na fito ina da gidan da ya fi wannan so 100.
Kai maƙaryaci ne. Ƙaryanka yana kaɗa kunne, idan ka fara ƙarya kala kala sai dai ka ji kunnen ka na kaɗawa. Ku fita! Ku fita!
Mai jama'a, mu je kawai, ina da lambar ta, zan kira ta.
Ku fita! Ku fita! Ku fita min daga gida.
Sabo ne wallahi.
Sabo ne sai me?
Sabo, billahi lazi.
Sai me?
Sabo zo mu je.
Mu je, ai ina da lambar ita.
Sabon me? Eh, ku je dai.
Zo mu je, zo mu je rabe ita.
Ku tafi! Ku tafi sabon ƙarya. Maƙaryacin banza.
Sori da Allah fa. Ya.
Ke na kika tsaya? Tun ɗazu muna jiran ki, ga har ran baba ya ɓaci.
Wallahi na tsaya gida ne wani babban al'amari ya faru.
To sai ki matsa aiko.
Baba ya haƙuri fa, sori.
Idan kika ƙara ce min sori, na rantsi da Allah sai na yi miki rashin mutunci. Ke kin sani cewa na tsani rainin hankali. Kawai sai ki je kina yin shashancin ki tun ɗazu muna nan muna jiran ki bayan kin san muhimmancin appointment ɗin da ke gaban mu.
Na sani, sori.
Idan kika ƙara ce min sori, na rantse da sarkin da ke busan numfashi, idan ban zara wuka a nan na yi miki balle balle ba, Allah ya tsina.
Ya haƙuri. Na je gida ne samun babana ya zo.
Gafara da Allah! Ina kika ga wani oluman da zai zo wurinki? Yar iska kawai, kin je kina iskancin ki zaki zo min da wani zancen banza. Adebo, mu je da Allah.
Ah. Allah mu je.
A'a, kuturo uwa a zauna da kai dan dole, da ba zo mai aikin a sha'uli baro ko an siye ka, Ƙur'ani sai an tura ka. A jira ka a ji daɗi, a ƙi jiran ka a ga wani yanayi.
Godiya nake. Godiya nake.
Wani fule na jabi, wani fule
Godiya nake.
Allah ya taimake ka, mister,
na jabi.
Ah!
mister, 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 mister.
Nura baka sanya, Nura baka sanya.
Barka da zuwa, mister.
Ya aka yi ne?
Lafiya kalau, tun ɗazun chairman na jiran ba ku shigo ba. Gashi har na tura wayansa, yanzu yana ganin su.
Wallahi wannan shashashacce ta samu kai dile wallahi. Ka dan ba shi haƙuri ba dai yana nan ba.
Eh, to ba damuwa, zai gan ku ai. Yanzu bari in shiga da sauri in mashi bayani. Eh, zai gan ku a gurguje.
Yayi Nura, Nura kanzagi, Nura kanzagi.
Na yi yayi Mister, mister, mister.
Kana mun Nura.
Kanzagi, kanzagi.
Ai, da ba zau ka fi ƙarfin a ce wai sai an jira ka, dole kai dole in an jira ka fa a ci riba, in an jira ka a shiga wani yanayi.
Yayi na jabi gadi ƙarshen aiki.
Yawa Nura ya. To shigo, shigo, shigo. Bismillah, bismillah, zauna, zauna. Sannunku da zuwa, sannunku da zuwa. Yawa. Ina minista?
Ga minista.
Gani nan ai Alhaji.
Okay, a sannunku, sannunku. Nura ya mun bayani. Ya gaya min irin gudunmawar da kuka baiwa marigayi Ibrahim Bala har ya kai ga samun nasara. Kuma ya bani tabbacin irin taimakon da za ku yi min ni kaina akan wannan takarar da na tsaya a zaɓen da za a yi a wata mai zuwa. To don haka na ce ya kira mun ku, kuma gashi kun zo.
Eh, yayi kyau Alhaji. Mu ma yayi mana bayani. Kuma kai ma ka yi tunani da ka jawo mu cikin tafiyarka. Eh, saboda wasu abubuwa irin wannan na siyasa ai sai da irin mu a ciki. Mu muna da hanyar da za mu haifar da matsaloli da makirce-makirce wanda zai baka mamaki. Eh, ni ina tare da tsagerin maza da kuma tsagerin mata waɗanda za su zubar da jini su zubar da mutunci har sai an samu biyan buƙata. Eh, wannan Alhaji ita ce shugaban tsagerin matan. Ba ta da tsoro, ba ta da kunya, kuma ba su haɗa hanya da mutunci ba. Ka ganta kenan, Saudatu ikon Allah.
Ya yi kyau. To ni dama abin da nake buƙata. In dai zan samu in kai ga ci, in kai ga cimma nasara, to wannan ba wata matsala. Ni matsala ba ta gabana ba, ita ce a gabana ba.
A baka da matsala Alhaji.
Za a samu barna da yawa, amma dai za a kai ga gaci.
To, amma abin da nake buƙata, duk irin matsalar da za a samu dai kada a fito ta karara ya ce za a danganta ta da mu.
Kana tsoron mutuwa kenan?
A'a.
Ba ji.
Kada ka samu matsala, Alhaji. A bayan fage kai ba namu ba ne, ka gane mu 'yan jam'iyya ne, haka za mu fito.
Yawwa, haka ake so, wannan yayi daidai.
Amma fa sai dai fa Alhaji, duk wanda ya mana akuyanci mu ma fa za mu yi masa fa. In ka san kana da shirin cin mulki ka watsar da mutu wanda ma ka ɗauko ma aiki, ko ba haka ba?
A'a ba. Alhaji, ai mu ko a baya ma waɗanda suka watsar da mu ma ai sut sut kawai Alhaji Allah an wuce wurin kawai.
A'a, ina zuwa.
Ai ka san mutanen ne da magana.
Ba komai, karki damu. Ai ni ba irin wannan 'yan siyasa ba ne. Babu yanda za a yi ku taimaka min in kai gaci kuma in watsar da ku. Ba irin tsayi na ba ne wannan. Ko ba haka ba? Da haka ni abin da nake buƙata dai kurun ku saki jikinku. Duk abin da ya kamata a yi za a gabatar, kar ku ji komai. In kuka ga na rabu da ku, to sai dai mutuwa. Sai dai na bar siyasa tukunna. Barin siyasa ta kuma shine a ce na mutu ba na doron ƙasa, to kun ga ba maganar siyasa. Amma muddin ba wannan, a'a, ai ba zan rabu da ku ba. Eh, wannan babu komai.
Ka rabu da mu ma ai kai ma mun shuka ma.
Eh, ba komai, ba komai.
Da ku muka fara, da ku za mu gama.
Eh.
Yayi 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 wa.
Haka ake so, ba komai. Eh, to yanzu abin da za a yi. A Nura. To shikenan. To yanzu abin da za a yi. Bari abin nan. Yawwa. Yawwa. Ga 20,000 nan. Sai ku sha sigari.
A sha maro dai Alhaji.
Eh. To shikenan.
Eh, a sha maro dai.
Yawwa. To abin da zai faru, duk wani tsari da za a yi na tafiyar nan, to fa za a yi tsare-tsaren nan da ku a ciki.
Yayi Alhaji. Eh.
Domin a cikin tsarin da za a yi, za a riƙa ware naku ɓangaren ana baku naku kuɗaɗen. Nura shi zan dinga bawa ya baku. Ba za a sa kowa a tsakani ba. Da ku da shi kawai.
Ba za a samu matsala ba.
Yawwa. Yawwa.
Minista kenan, minista.
A Nura Nura ɗan ƙanzagi ɗan ƙanzagi.
Minista.
Eh, mun haɗe da wani area.
Minista. Minista.
Eh.
Ni ma zan zo fita da fita na.
To na gode. Yawwa. Eh.
Nura karfa kai mana eh.
Kai, zo mana, zo mana. Yaya? Ba kuma? Ala. To raka su, a raka su. Raka su. Raka su.
Minista, minista, minista.
Aka dawo kawai sai a riƙa kashe mu raba. Ina ogancin yake?
Akwai abin da zan ce kai mun ka ƙi?
Kai, babu shi.
To ai
Musamman ma in an taɓa ka, mutum da ƙafarsa zai kai.
to wannan shine ogancin, ba kuɗi ba. Zan iya ba ku dukkan abin da ke hannuna ma idan matsalolin da ke kanku ya fi nawa. Ku ware kawai. Ke mu je ciki.
Baba, baba, gaskiya fa ba daidai ba ne idan an samu kuɗi a dinga masara ba daidai in an samu.
Ni a wurina daidai ne. Saboda idan kana tare da mutane a ƙarƙashinka, idan ka nuna musu tsantsar adalci, su kuma sai su nuna maka tsantsar biyayya. Kar ki ɗauka cewa ba ni da tunani, na san abin da nake yi. Dan kawai kin ganni ɗan iska a gari.
Kai minista, na yarda da hanzarinka kuma na yarda da kai domin kana samun biyayya daga yaranka fa. A.
Aha, yar gari. Yawwa. Wai meye gaskiyan maganan nan ne na wannan mutumin da ake cewa babanki ne?
Ha, Wallahi fa da gaske ne fa. Kawai ina shiga gida kai na ga dattawa biyu, sai umma ta ce wai ɗaya ne mahaifina, ce kai. Ah.
Ah. Ce dai kawai ashe ke ba shegiya bace kamar yadda ake raɗe raɗe a gari.
Wallahi ba ban yadda ba sai yau.
Kai.
Ya dai. Hai baba.
Kin yi sa'a, ki gode wa Allah kawai.
Baba, kada ka fidda rai. A ce kai kana tahowa kaga fuskan wani a ce shine mahaifinka baba.
Kai, hajiya. Ba tabbas.
Gaskiya Binta ba ta da mutunci. Ko kaɗan.
Sabo, na yadda da kai. Amma ko Binta ba ta da mutunci, kai ka koya mata. Kuma kai ka sanya ta a wannan layin da yau ta waye gari, ka sanya ta cikin wani tsananci na rashin mutunci.
Ban Musa maka cewar ni ban da mutunci ba, da kai da gani har kai ban yi musun ba mu da mutunci ba. Amma ita irin rashin mutunci na Binta na daban ne. Ni ban ga dalilin da mutum na ƙoƙarin daidaita tsakaninsa da yarsa, ita kuma tana ta ƙoƙarin ta watsa ba. Ina amfanin haka?
Sabo, Binta ba ta hana ka daidaitawa tsakaninka da yarka ba. Duk duniya kowa sani kai ne ubanta. Kuma gaskiya yarinyar nan ta nuna cewa lalle hakika yarka ce.
Tak! Mai jama'a dan sambu.
An buga da kai, an barka
La ilaha illa alquran da gaske ne. Yan nan billahi lazi ta tabbata yata. Alquran ta jira da ni wajen hada gwarama.
Haba, ko kuma ta wuce kamar inda Binta ta faɗa ba?
Kai ina, haba, sabo ne fa. Kai wuce sabo akan irin wannan harka ta banza duk Afirka. Alquran sai a tuna a mutum a dai kwafsa a samu na miya, amma wallahi wuce sabo sai an tona.
Eh?
Alquran. Kai ka san abin da ya faru kuwa?
Ya zan yi sani?
Mun haɗu da ita kafin na ƙaraso wajenka. Ai ina shigowa gari ita na fara cin karo da ita.
Ita Saudatu?
Ƙwarai da gaske. Kai har ma mun shirya na zara kuɗi wuri na gugan wuri. ₦5,000 na bata da niyyar zan kama otal za mu kwana.
Eh?
Kan ba haka ba naɗe. Kai baka ji abin ta faɗi ba? Tana shigowa gidan caci. Me ya kawo ka gidanmu? Me ya kawo ka gidanmu?
Turka shi. Sabo. Na yi saranda, na ɗaga hannu inda akan harkan banza, aikin banza ne. Na fahimci duk duniya babu wanda ya shiga irin wannan, saboda na fahimci aikin banza. Tana son ka, ka aure ta aure ka fiye da inda kake zato. Shin lokacin da ta shigo gidan nan, dan Allah da baka ji kunya haɗa ido da ita ba?
To kai wanne irin abin kunya ne ni Sabo ban shige shi ba a Afirka? Sai dan wannan. Mai jama'a dan sambo.
Allah ya taimake Sabo shugaban yan gwarma na duk duniya. Ai na yi sarara. Jaisa!
La ilaha illallah.
Umma, wai na ce da gaske ne wannan mutumin da kika kira da babana ya aikata wannan abin kafin ya bar nan garin?
Na taɓa yi miki ƙarya ne?
To wai me yasa zaki aure mutumin banza ne?
Rabon haifan 'ya'yar iska irin ki.
A'a. Ai na san baki alfahari da ni, ai ba sai kin faɗa ba. Amma ina so in san wani abu game da wannan mutumin.
To, ni dai abin da na sani, lullaba min akai, nema rufata akai. Mai unguwan unguwanmu ne ya aura mini shi. Suna gudun kan rayuwa na ya lalace, kan rayuwa na ya taɓe. Ashe ma auren nashi shi zai ɓata mini rayuwa. Haka fa na zauna ina ta jiran shi, muna ta jiran shi. Ya tafi ya ƙi dawowa. Har lokacin da aka yadda wa kowane musulmi in ta yi aure ta zauna tana jiran mijinta, in ya kai tsayin wani lokaci bai zo ba, tana iya sake aure, ana iya sakanta. Gidan da nake ciki gidan mai unguwa ne. To mai biyan kuɗin gida ya ƙi zuwa sai me? Har mai unguwa ya mutu. Yaran mai gidan kusa ka takura sai mun tashi mun bar musu gidansu ne da ke. A inda nake bara nan na gamu da Inna Salamatu. Inna fa Salamatu ba dangin uwa ba ne bare na baba. Na komo gidan Inna Salamatu da zama. Ƙanwar inna ta ce Inna Salamatu.
Ta ja ni muka koma gidanta, na zauna a gidanta. Tana ƙaunana, ina ƙaunanta, tana jin daɗin zama da ni. Domin kafin na dawo gidan nata da kwana 3, ‘yarta ta mutu, ni ban ma sani ba da suke zuwa bara tare. Wallahi. Nan nake zama a gidan da Salamatu ta ce mun yi zamanki ko shekara nawa zaki ki zamanki. Da ta mutu ma ƙarshe sai ta bar mana gidan kafin ta mutu, ta ce gidan nan na bar miki. Duk wani kuɗinta ni ta bawa. To wannan kuɗin na dinga juyawa, na dinga juyawa, nake rufa mana asiri ni da ke. Na dinga neman kuɗi, ina neman kuɗi kala-kala domin in aika ki makaranta ki ilimi. Amma da yake ke ban taɓa ganin shashasha irin ki ba. Kika ƙi, kika yi buris da maganan mutane, duk wani wanda zai miki faɗa ba ji kike ba. Ba kya jin maganan babba, ba kya jin na yaro, ba kya jin na namiji, ba kya jin na tsoho. Sai dai kanki kawai kika sani. To bari ki ji. Minista ba zai aure ki ba. Gwanda kin je kin auri wancan ɗan sandan ya fiye miki sauƙi. Minista ba auren ki zai yi ba. Ki je ki auri ɗan sandan ki kafin lokaci ya ƙure miki, dan mace ba ta da lokaci mai tsayi. Ki haƙura ki auren ki. Kina ji na? Yarinyar da nake Suwa!
Suna ina?
Suwa!
Dole yaro ka ringa ƙunƙuni saboda ban cika zama ba a gida. Ba saba da mamanka ba. Na kana na ciccijewa ne ha?
Gafara dai. A'a, a'a, Allahu akbar. Jikan nawa ne aka ci kwalliya haka? Kai aboki aboki? A ɗadewa.
Da san ma adawa.
Eh.
Wai me haka kuka zo da sassafe haka?
Haba Saudi. Ai sa'a aka ci ma da ban yi miki sammako ba. Wallahi sau da kake ji yadda na ji farin ciki ya kume ni da zuwan tara Allah ya hore min ya kamar ki.
Me yasa baka zo ba tuntuni lokacin da yarka take bukatan ganin ka?
Hatta tera. Ai na gaya miki tun abin ce neman arziki na tafi.
Ƙarya kake, ba ni ma arziki ka je yi ba, kai ka gudu ne.
A wallahi ista bala'i ne ya faɗa mun. Ban ankara ba kawai sai dai aune da kaina ne cikin yari. To ina fitowa ana saki na na ci to duk inda iyali na suke ni ko sai na neme su. Ba za mu ko ina ba sai nan.
Wai kai duk inda ka je sai ka aikata laifin da ya kamata a kai ka gidan yari?
Karki la'akari da abin da uwarki take faɗa. A'a, ita ma abin da sake tana faɗin haka fushi ka take gani take da gangan na gudu na batta. Amma ni mutumin kirki ne.
Duk yanda ka kasance a guri na duk ɗaya ne, ka kasance mutumin kirki, amma ni ba ni da uban da zan yi alfahari da shi har in nuna.
To koma dai menene kamata ki kasance cikin farin ciki kamar yadda nake farin ciki da ganin ki ɗin nan.
Farin ciki? Inda a ce tahowa ne na ganka a cikin gidan nan shine zan yi farin ciki da kai. Amma mutumin da ya naira ɗaya ɗaya har naira 5,000 ka zare ka bani za mu je hotel.
A Saudatu bai san ke bace, saboda kar ki yi lissafi da wannan.
Au, ka gaya masa ne?
A ya gaya min cewa an samu wata 'yar matsala.
Ashe kai abokin cin musansa ne, ban sani ba.
Tabbas, sosai ma.
Ke ko ana ga yaƙi kina ga kura. La ilaha illallah. Ye? Ki do Allah do annabi ki daina abu ne.
Wai ni ba na ce ku daina zuwa min gida ba?
Binta?
Eh? Ku fita dan Allah, dan bana so in ƙara ganin fuskanka a cikin gidan nan. Ka fita waje, yarka za ta same ka.
Haba Binta, wace irin magana ce wannan? Ai duk abin da ya faru ba a tuna baya, a sai a yi haƙuri a yafi.
Ban ce bai wuce ba. Amma idan na ga wannan fuskar tashi, wannan fuskar tashi, tunawa da nake yi da yarinyar da ta mutu ta sanadiyar shi. Shi yasa ba na son ganin shi, dan Allah ku fita. Ke, tashi ki bi babanki ku tafi wajen, kun je can ku karata.
To ni me ma zai gaya min? Kun ga ku fita, ina zuwa, ku fita waje.
Ke, ya za ki ce ba abin da zai gaya miki? Wannan ba mahaifinki ne.
Ni ban ma san da yaushe har Binta ta yi gidan da za ta riƙa korana ba. Wace ce ne? Binta ce fa 'yar gidan mai bara, sai me?
Ka ji yadda ka buɗe baki ka ce Binta ce fa 'yar mai bara. To ni alhamdulillah tunda cikin gidan Binta 'yar mai bara ka shigo. Ko?
To sai me?
Da kai kake min wulakanci, amma yanzu abin ya dawo kaina, dan aka ka fita ka bar min gidana, na faɗa.
To ai abin togo ne sai mai dan matsiyaciya ta kori mutum mai arziki iri na.
A ban min gidana a fita. Matsiyata dai, matsiyata dai.
Kul yi shiru mama kul, wannan uwa ta ce idan ka ƙara zagin ka idan ban zage taka ba Allah ya tsine min albarka.
Ke Saudatu kina hauka ne?
Ah, bata.
Wannan fa mahaifinki ya kike ga masa
Aukan me kake?
Wayyo Allah.
To wallahi zan gaya mai abin da
irin wannan maganar?
Kai.
yafi wannan ma wallahi.
Bata aini tana ƙara tabbatar min da ƴar tawa ce, ai jinin nawa ne.
Ha?
Kai, kai.
Bata.
Dan mamarsa da kakarsa na ce ka yi shiru.
Mu je mu ki same mu a waje kamar kar ki fito da shi saboda tattauna za mu.
A ku fita wannan ga gida Allah malam zan.
Kar ki zo da shi. Mu je sabo.
Sha alewan ka kai kuma.
Bata ta zo. A'a.
Gabaki ɗaya duk mutum bai aikata abin alheri yaro ma ya fara kuka.
Kai in ban da abinka ni da nake so in tafi da yarinyar nan ai kaga ba a yi abin da zai harzuka ta ba.
Amma kuma ai ba ta wannan hanyar ya kamata ka bi mata ba. Za ka ci gaba da lallaɓa ta ne ka tabbatar ka tafi da ita in salin alin.
Ai ta tera. Ai shi isanya.
Ga na zo ka faɗa min me zaka gaya min.
Saudatu Allah miki albarka. Wato Saudatu abin da ya kawo ni garin nan shine na zo in gashin matata da na bari da ciki shekara da shekaru mai ta haifa. Kana abin da ta haifa in ɗauki abina in tafi da shi can garin mu inda nake in haɗa shi da sauran ƴan uwansa.
Shi kenan.
Wannan shine abin da ya kawo ni.
Wa ya gaya maka ina so in je inda kake, me zan je in maka?
Ke, na ga taki je Saudi. Ba fa ke kaɗai ce yadda na haifa ba, ina da sauran wasu ƴaƴayen a can. So nake in je in haɗa ki da ƴan uwanki ku zauna tare. Ha, abin da na rayuwa waye san gobe.
Idan akwai mai son gani na a can sai a mai kwatancen nan ya zo. Ha?
Ka ji sakara, ke yo ke in banda abinki wanne mutum ne bai so ya ga ƴan uwansa.
Sai dai fara zuwa.
Inda zuwa yaro ba shi wuce.
Ke, ke, wayannan garorin fa.
A wannan babana ne, wannan shi ɗin ne baban na, wannan kuma abokinsa.
Ke da Allah, kar ki raina min hankali da Allah. Idan wannan olman ɗinki ne ai rinka ya kamata ku jami ba wai ku zo nan waje ku tsaya ba.
No, Umma ce ta ce ta fita kai ba ta son ta ga fuskan shi.
Saboda me?
Mugu ne.
Okay. Wannan ma daidai ne. Ko bari in ware kawai idan kun gama kawai ma haɗe a can.
Ah, na shirya mana mu je kawai.
Ke, yaya muna magana za ki kama ki tafi?
Kai, tsoho fa ba a sa ni fa ba a hana ni fa. Ah.
Dawo mu tafi. Ye! Idan kika tafi zan tsine miki, zan miki baki wallahi.
To ai bakin ka ɗaya yake da sarkin arna. Mu je.
Yaro, ya ta ce ka sauke ta mu gan ita.
Eh?
Kai, kai yaro.
A Sabo, ya kamata ka fito ma yarinyar nan a mutum. Ka gaya mata gaskiyar abin da ya kawo ka. Ba domin wani abu ba, da zaran ta ji wannan za ta yarda ta amince a ci dukiya. Mu daina mata wani zage-zage.
Kuma gaskiya mai jama'a ni ma kusan abin da nake tunani kenan. Ya kamata in gaya mata domin hakan ne kaɗai zai sanya in samu sauƙin tafiya da ita.
A wannan gaskiya ce. Domin kaga yarinyar ta gama rayuwanta gaba ɗaya a talauci. Saboda haka da zarar an mata magana za ta amince.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne mai jama'a.
Ka yadda za ka gaya mata gaskiya.
Ka yi kuskure. Idan kana da ikon tattara waɗannan kuɗaɗen kai idan zaka kawo wanda suka fi su yawa ba shi ba ne a gabana wanda nake so ya fi min duniya da abin da ke cikinta. Ehe.
Gaskiya ne Saudatu. Wato Saudatu na san so, na kuma san yadda so yake samuwa, na kuma san yadda so yake lalacewa. Na san zaki iya yin komai a kan so, amma daga ƙarshe ki koma kina cizon yatsa. Amma fa ki sani ina tabbatar miki da cewa daular da nake ƙoƙarin in ja ki cikinta, billahi lazi ta fi maki so. Saboda haka ki ɗauki so ki jefa a ƙafar ki, ki murje ki zo mu je ki sharɓi daula.
Ni fa son fa baba fa shine daulata wanda bai son baba shine zan sa kafin kafa ta in take shi yanda nake so. Kai fa wa fa idan abin da ya kaka garin nan kenan fa kai fa zuwan banza fa.
Haba Saudatu, wannan fa babanki ne. Ya kamata ki dinga masa magana na girmamawa.
Ta yaya zan girmama wannan mutumin? Ya zo ya tafi da ni ya kai ni wani waje, shi bayan shekara da shekaru bai tuna da ni ba, sai da lokacin business ɗin shi zai zo ya ɗauke ni? Eh? Idan yanzu aka kaddara aka je wajen mutumin ya mutu fa?
A'a Saudatu, haba Saudatu. Ke fa ƴata ce. Da wannan mutumin babu wannan mutumin ke ƴata ce, kuma ina tabbatar miki da cewa ko da shi ko babu shi ba zan wofatar da ke ba, ba zan yi watsi da ke ba Saudatu.
Kai mugun mutum ne. Dan ka sani shekaru na 18 a duniya. Na rayu ne ba uba, saboda haka yanzu bana buƙatar uba. Idan wannan abin ne ya kaka lalle wallahi kai wahalar banza wallahi. Dan haka wallahi ka ƙara shiga harkata, wallahi sai kai nadama shigowa wannan garin wallahi.
Ke, Saudatu, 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 Ya mara da ni.
Sabo, rabu da ita, ƙyale ta.
Munafuka, ina kike? Munafuka da gunguma. Billahi lazi ƙarya kike, ke ba ki saki shiga tsakanin na da ƴata ba. Kuma wallahi kin ji ina ga idan baki daina wannan take-taken ba sai na yi miki abin da baki taɓa mantawa ba.
Kar ki taɓa shi, kar ki taɓa shi, kar ki taɓa shi.
Bata, bata, bata.
Waye damu da kai? Waye damu da kai? Waye damu da ƴarka? Duk ba ku ishe ni kallo ba. Wallahi in baka fitan min daga gida ba sai na fasa maka kai. Wallahi.
Baki, wallahi baki isa ba. Ke baki isa ki wa sabon komai ba. Na fi ƙarfin ki, na fi ƙarfin wannan ki ba. Ba ke ba.
Idan ni ban isan maka komai ba, gidan da ka je kai wa ƴar su fyaɗe su sun isa su yi maka komai. Yanzu nan sai in sa mayafi in fita in yi maka terere in tara maka mutane, kaga ƙarshen ka ya zo, kashe ka za su yi.
Ke yanzu mita in ban da rashin hankali da tunani da lissafi irin naki. Yanzu kya so a kashe uban yarki wanda komai daɗin daɗewa dole zaki san za ta buƙaci uban nan nata.
Tana da asara ne?
Me ya dame ni? Ba abin da ya dame ni nan. Ka faɗa mishi ya shiga cikin taitayin shi, ya nutsu, in ba haka ba wallahi zan mishi terere kuma kashe shi za a yi. Don aka ku fita min daga gida.
A mai da za mu ta gidanki. Amma ke ma ya kamata ki jawo yarki kunni, ki mata gargaɗi, wannan mahaifinta ne, ta bi shi sau da ƙafa a matsayin shi na ubanta.
To ni me zan yi?
Shi ne daidai.
Yarinya ce ba ta jin maganar kowa. Ba ta jin magana na, ba ta jin na tsoho, ba ta jin na yaro, ba ta jin na kowa sai na minista.
Wanne shege ne minista a garin nan?
Kai ba sabo. Wallahi ka natsu. Ai minista da kake ganin shi wallahi duk komai iskancinka da shi kai rashin mutuncinka da ka sani da duk wani abu da kake zaton kai wata tsiya ce. Minista ya shafe ka. Ka rufa ma kanka asiri kawai, Allah ya ƙara rufa mana asiri.
Allah ya haɗa shi da shi ma. Allah ya sa ka taɓa minista.
Ba mu ji sauri.
Allah ya baka rabon minista. Allah ya haɗa ka da minista. Sai dai kawai ya zo kullum ya dinga yi min yana taya min da hankali saboda ya ganna mace. Sabon banza.
Kuma mecece illarsa?
Minista, minista. Ba arabi, ba boko, ba mafaɗi, ba tsoro, ba kunya, ba gudun abun magana, ba uwa, ba uba, ba malami. Ka ji tsoron duk wanda ya rasa waɗannan abubuwa. Wannan shine minista kuma shine illarsa.
Kaɗai. To in haka ne me bambancin mu da shi? Ai yadda yake haka nake.
Akwai bambanci abu guda biyu tsakaninka da shi. Shekaru, sannan kuma kai kana gudu. Idan kana neman ka samu cikakken ɗan hau, shine minista. Saboda haka idan kana so ka tafi da ‘yarka, hanya abu ɗaya kawai za mu bi.
Wace hanya ce?
A minista, abin da ya sa mu kira ka akan wata harka ce da abokina ya taho da ita. Ko da kai ai ka san shi, shine uban budurwarka wata Saudatu.
Eh, aka tafi ya samu.
Ba fesa ba ce, wannan shine gaskiyar magana. A ya taho daga Adamawa. Ya baro mai gidansa wani attajiri ne mai arziki. Sai dai bai taɓa haihuwa ba, ba ɗa ba jika. A shi sanya suka shirya plan da malaminsa, wata malamin wancan attajiri, cewa ya zo ya taho da ‘yarsa.
In ya taho da ita can Adamawa, a malamin zai wancan attajiri bayani cewa ya aure ta za ta haihu, wanda kuma zai amince da haka din. Kaga idan ya aure ta, shikenan mu ta zama mana mashin ATM mashin, sai dai mu dinga tatsan dukiya kawai muna ci. Amma duk da haka Sabo ya fayyace mata wannan ƙudiri da niyyar abin da muke buƙata. Ta ce a fafauta ki saboda kai. Shi san yanzu muka jawo ka don ka shiga cikin harkar a ci arziki da kai.
Kutumar uba. Kuna tsammanin wai ni in haƙura da ita shi ya ɗauke ta? Ya cimma burinsu ni kuma a bani wasu 'yan kuɗi?
A'a, ai shi Sabo.
Kaga dakata, ina zuwa bani da shi. Ina Muhammad Minista, ba 'yan kuɗi za a baka ba. Kana ji? Ai kuɗi ne uba uban kuɗi. Kai ni zan ma shirya wa direban gidan wata ɗaukakkiya ta barin gari. A kore shi daga gidan, kai a ɗauke ka a matsayin direba. Kuma ma a yau yarinya Saudatu ba budurwarka ba ce? Kenan duk inda aka kwana biyu shiru ba ciki ba wani motsi, kai sai kai wa abakka ciki. Shi zo shi kuma alhajin sai ya ɗauka a matsayin shi da ya ciki. Ka gane?
Kaga wannan? Wannan ita ce ƙudurinmu.
Kun tabbatar cewa haka harkar take?
Haka abin yake, babu wani sauyi. Yadda ka ji na faɗa ɗin haka abin zai kasance.
Eh to amma fa idan aka samu matsala akan ku za ta ƙare. Dan ni duk abin da na sa a raina zan samu a rayuwa, wallahi sai na samu.
Kai ina Muhammad Minista, babu wata matsala, ba abin da zai faru cikin yadda Allah. Yadda ka ji na faɗa ɗin haka za a yi. Ni ne ba, Sabo ne.
Wara uwa.
Eh wada.
Wato wannan business ɗin mai kyau ce.
Allahu akbar.
Kuma za a samu alheri a ciki. Wataƙila ma kafin wato auren ya nisa kawai dai ka ji sit alhajin ya wula kawai.
Abin da ma muke sa rai kenan sannu ɗan gari la ila wayyo Allah da ka gani ko?
Ka gane, ka san abin da za a yi kawai ku kwantar da hankalinku kawai, ni zan je in samu yarinyar nan kawai in kwantar da hankalinta kawai a wuce wurin Alhaji.
Eh eh la ilaha illallah. An gama. La ilaha illa ar a ba komai aini.
Allah wallahi a kai ashe dagus ne kai. A to kai mu kashe mana, ai kai banza ne kawai.
Eh wallahi la ilaha illa kai Allah maka albarka.
Eh.
Kaga dan albarka.
Kai da Allah dai ƙwace mu.
Ba ni na haifi yaron nan ba, amma kaga yadda ya tsaya zai huce min takaici.
Sabo, kai dai Allah sa yi.
Kai Allah wa yaron nan albarka.
Ka faji abin da ya faɗa in ba ka sami kuskure ni da kai.
Ba za a samu ba. Kai ba da Allah ba za a samu ba.
Allah. Of minister.
Dan arziki irin albarka. Wai yadda na haifa ta kasa huce min takaici sai bare. Kai.
Hello? Kina ina ne? To ki je ɗaki na ki jira ni. Ga nan zuwa yanzu mu haɗe a can. Daga wajen babanki nake.
Babana kuma?
Eh. Tafiya ta kama mu zuwa Adamawa. Za mu je can za a ɗaura miki aure.
Aure? Aure fa ka ce fa baba. Me baba na gaya ma ya tsara ka haka?
Babu abin da ya gaya min na tsaro. Kawai dai tsarin ne ya min saboda za a sami 'yan kuɗaɗe a cikin harkar.
Ok baba, kana nufin zaka sadaukar da ni kenan saboda wasu 'yan kuɗaɗe?
Da Allah ba sadaukar da ke zan yi ba kuma ba rabuwa za mu yi ba. Amma dai tsarin ya canza daga yadda kika sani.
To ya tsarin ya koma a gaya mu?
Yanzu na shigo cikin tsarin ne. Idan kika auri wancan mutumin, babanki zai sa a ɗauke ni direba a gidan. Kin ga kenan muna tare ni da ke, za mu ci gaba da harkar mu ba tare da mutane sun ankare ba. Shikenan kin ga shi kuma mutumin ai burinsa ya cika kenan.
Amma ka san sai na kwanta da shi ko nan bai dame ka ba.
To idan ya dame ni fa, akan dan wannan damuwan ne kawai zan haƙura da abin da zan samu. Ni da ke ki gaya min hanyar da muke da ita na samun kuɗi. Ba mu da ɗaurin gindi. Ba mu da farin jini a wurin mutane saboda irin abubuwan da muke aikatawa. Ba mu da ilimi saboda ni da ke dukkan mu babu wanda ya yi karatu. Sannan ba mu da jarin da za mu iya yin wata sana'a ko kasuwanci. Idan ma muna da shi ai ba mu da nasibi. Amma a gidan wannan mutumin ai ba mu da wata matsala. Ko ba haka ba?
Ok, kai kana duba abin da ya tara saboda 'yan kuɗaɗe ba ka kishi na ko?
Waye zai yi kishin ki?
Kai mana baba.
Muna fa garin nan fa da ke fa kika je fa kika yi ciki fa. DPO ya miki ciki, babu abin da na samu a cikin wannan harkar. Ke ma idan kin samu wani abu a cikin wannan harkar, nawa kika samu kuma ina suke? Da Allah malama ki tashi kawai ki je ki shirya kawai ki zo mu tafi kawai. Kin gane ko? Ke da kike ma da wanda zaki je ki sallama da su, ki je ki sallama da mutane kawai ki zo ki same ni nan wani. Ana magana wasu 'yan kuɗaɗe kina magana ki.
Kai, kai ɗan umma, ungo. Ci in baka ruwa, yawwa.
Eh, ina zuwa mana. A'a, ɗan mamarsa da kakarsa ya kai ne. A'a. Ya, ba ka ci abinci ba ne kai?
Wai ke ba za ki girma ba, wannan takalmin ai sai ki cire kafin ki hau mana kan tabarma ko?
Umma. Daman zuwa ne in gaya miki zan tafi Adamawa.
Adamawa kuma?
Eh.
Me za ku je yi?
Zan yi aure.
Aure.
Yawa.
To,
Kin san tun da zuwan da baba ya yi zai kai ni wajen wani attajiri ubangidansa wai zai aure ni baya haihuwa. Shi kuma su yi magana da wani malami sai a ce idan ya aure ni wai zai haihu.
to, kin kuma yarda da shi?
To ai ba daga ni ba ne, daga minista ne.
To shi ministan duk abin da ya ce shi zaki yi? Allah ya kiyaye hanya. Allah ya kiyaye hanya. Allah kuma ya sa ba wani mugun nufi ya zo da shi ba, don na san Sabo farin sani. Wata 7 da na zauna da shi na san halin shi tsiga tsiga tsiga. Wallahi.
Ai duk inda ya bullo mana ai mu ma mun san kanta ai, ko ba haka ba. Inda gaskiya ya zo, kin gani inda ya yi ban turo miki da kuɗi zo in ɗaga ki can can in kai ki can.
To, Allah ya sa.
Amin. Ba.
Sabo kenan. Baki san shi ba ne. Tsoron shi nake ji.
To ai bai son saurata ba da minista shi yasa. Hai mama. Me akwai abincin nan ne? Eh? In ban dawo ba a ce ban dawo ba to. Na sai an jima.
Kai, wato zuwa yanzu na san ƴata tana nan ta auri hamshakin mai kuɗi, kwanan nan zan buɗe harka Alaji.
To tun kamun ka ji daga gare shi.
Kai yanzu a wannan labarin da na baka, ta ina ka ga auren nan ba zai yi ba?
To ai ya tafi da ita, idan suka je suka samu alhajin ya mutu ba.
Amma gaskiya kai mugun baki ne da kai.
Ba baki ba ne, ina nufin komai fa yana iya faruwa.
Da Allah ka fura can, zancen banza zancen wabi, kai ka san irin bashin da na ci tun da aka tafi da yarinyar nan? Saboda na san cewa na ɗaure akuya ta a gindin magarya. Ku har abada mutum idan kun ga alheri ya tunkaro mutum ba za ku taɓa masa fatan alheri ba. Zancen banza zancen wofi. Mutane tun da kuka samu a gaba sai mu rasa inda za mu sa kanmu. Aikin banza aikin wofi.
Eh, ba haka nake nufi ba. Ina to ina za ka kuma ka tashi kuma muna magana.
Ai ni ƙarshen zamana da kai kenan, kuma ƙarshen magana ta da kai kenan inda irin wannan ce. Har abada mutane ba za ku faɗa alheri ba. Saboda baƙin ciki. Tun da aka haife ka ungozoma bata gasa maka baki ba. Shi yasa kake mana wannan fatan shirman kawai.
Mutane kenan.
Yawwa, a wannan ita ce motar?
Ita ce.
To da kyau.
Mun yi da shi akan ₦20,000.
To.
Ka san yayi sauƙi kuwa.
Eh, alhamdulillah, ba wani abu, ba komai. Ba komai, to insha Allah sai ka ji aiki.
To shikenan.
Eh, sai ka ji aiki.
Allah ya sa, Allah ya sa.
Adalla.
Eh.
Eh, kai Muhammad Minista, bismillah mu je. Sannu direba.
Eh, mun dawo.
Yawwa, sannu ke, shiga mota, shiga mota. Yawwa, kai.
A Dagus, ni ne a gaba fa dan ni bana zama a bayan mota.
To wace irin gaba sai ka ce. Ko ga ta nan, in ka sauka sai kai mana damu kafin mu karaso.
Baba shiga baya kawai yi biyayya.
Kai, a bakar magana kake gaya min ne?
To ko ai maka fara ne ka daura a wuya.
Ba abin kunya ba ne in ma
A ya haƙuri, ce ka muje, muje. Muje. Ki dalla ana ta manyan arnawa ke ta cewa ke.
da kai da yara na duk za ku shiga baya.
Ina da ni da kike zana.
Kai, Adebo!
Mu je mana.
Su waɗannan?
Da su za mu tafi.
A ina za mu je da su kai? Kaga ka bar su a nan gurin, ba kai kaɗai za mu tafi nan da kai. Idan muka je can in komai ya daidaita sai ka aika su zo. Ku tafiya ku gida kun ji? Bara ba ku
Da Allah dakata mana Olman.
Bari san musu wani abu.
Wai so kake ka gaya min cewa kana kokonto kenan akan wasu abubuwa da za su daidaita a can?
Wai a can ba na kokonton komai. Ba na kokonto, amma in abubuwa ya daidaita kai zo kai sai a baka 50.
A to shikenan kawai abin da za a yi kawai ka gane idan ka je can din abubuwa suka daidaita da ni da su din ma zo daga baya, ni kawai na tsaya a nan kawai.
Kai ga minista karmi haka da kai, ya haƙuri. Kai ku zo karmi haka da kai. Ku zo ku shiga. Kun ci abinci?
Ana magana haka zo da mutane wani sabon
sai a saya muku abinci a hanya. Babu wani abu mu je.
Kai miƙo min karafunan nan da Allah. Saboda tsaro. Gogan gaba su iya tare mu sun ji za a samu eya ne.
Shiga mu je tsoho saboda tsaro Allah wallahi.
Ka shiga mana yaro.
Ka shiga mu je tsoho. Saboda tsaro Allah wallahi.
Shigo mana. Allah da ya fi da aya garogo. Matsa kai. Wai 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 ya danne muku guru. Kai amma da cikin yaran ka ba mai aukin wannan ko?
Yayi saboda ya fi kowa iya sara ne.
Ikon Allah kai yanzu haka za mu je.
Zan tafi masallaci.
Oh, ni malam zancen yarinyar nan yana damuna. Wai ita wannan yarinya har yanzu mai tafiya da ita bai zo ba?
Eh, bai dawo ba. Ba kya son zamanta a gidan ne?
Wa zai so zama wannan katuwar budurwa a gida idan zaman ya zama na dindindin fa?
Kai, so ba kina da abin dariya. To ai ni ke kaɗai kin ishe ni. Balle ki riƙa tunanin wata.
A dole ne a yi tunani.
To, kin ji mamurya sai ya dawo, ina sallama.
Shi mai tafiya da ita?
Eh, bari in je.
Yawwa. Allah gata malam.
Sabo sai yau?
Wallahi wala. Ma ai alhamdulillah tafiya ta yi kyau. Eh, kaga ita waccan yarinyar ita ce yattawa. Shi kuma wannan yayanta ne. Waɗannan kuma abokanansa ne. Eh.
To.
Dai tafiya ta yi kyau wallahi.
To zo manan ganka.
To.
A'a. Kai dakata za mu magana ne.
Komai a gabana za a faɗa malam.
Bashi ba komai mu je.
Kai baka sani ba.
Na'am.
Akwai matsala.
Ita ce matsalar malam.
Haka fito wannan da nai yanzu? Alhaji ba lafiya yana asibiti. Yanzu nan ma gurin su zan tafi.
To ai kawai sai mu haɗa gaba ɗaya mu ranka ya kawai. Kai ku shiga mota za mu je asibiti.
Da wannan gayya za mu je asibitin?
Oh, kana mana katsalandan fa.
Kai ku jira ni za mu je asibiti mu dawo shikenan.
Malam, wai me ma ke damun sa ne?
Ciwon koda. Don haka dole sai an sa masa koda zai rayu. Ku samo wanda za a ciri kodarsa a sa masa, ku hanzarta domin za a iya rasa shi.
Messi. Wallahi akwai bala'i.
To fa, samun koda fa wahala zai.
Ai ba wani wahala. Kai za ka ba da kodarka.
Ni? Haba. Kana hauka ne? Ni zan cire koda ta in samu wani? Kana hauka ne?
Sai dai idan kai ne kake hauka. Amma ba zai taɓa yiwuwa a ce mu zo wurin nan a banza kuma mu koma a banza harkan nan ba ta yiwu ba. Don haka ya zama dole kai ne zaka ba da kodarka.
Tabbi! Ai ko duk mutumin da yake jira sai an cire koda ta an dasa masa sannan zai rayu, to gara ma a fara hakan kabarinsa, domin babu wanda ya isa ya fasa ni a cire koda.
Haka ce? Haka ce? Haka zaɓa ko? To na rantse da sarkin da ke busan numfashi. Wannan mutumin koda ɗaya yake buƙata. Idan ka bari wannan mutumin ya wula, ni zan fasa ka, zan feɗe ka, zan ciro kodar ka guda biyu duka, zan gasa su. Zan ci ɗaya kuma in baiwa ‘yarka ɗaya ta ci.
Duk abin da na faɗa wallahi sai ya yiwu. Ko kana musu ne?
Kai minista, hankalin mai saran kaba ya koma garina.